Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya, babi na 7. Ga kuma ruwan shayi da kunun gyaɗa kowanne a flask daban. Madu ya ɗauka suka kai kasuwa shi da Khalifa. Sai wajen 10 saura ya shigo gidan. Wajen Rabin ya fara shiga tunda in ya fito wajen amarya zai kwana. A ɗakinta ya same ta tana zaune a kan dadduma tana karatun Ƙur'ani, da ruwan sanyi a jug da kofi a gefenta. Sai da ya fara zuba ruwan a kofi bayan ya amsa sannu da zuwanta ya ɗago kai ya dube ta. Ashe ruwa ne, ai da na ɗauka kofin yana gumi na zata zoɓo ne. Ta yi dariya, ruwa ne kawai. Ya shanye ruwan ya gyara zama. Ya gidan? Lafiya alhamdulillah. To madalla. Ya ɗan yi jim sannan ya ce, yauwa don Allah abincin shan ruwan nan ki dinga yi mana kawai, kin ga yarinyar nan ba sa dawowa makaranta da wuri. Kuma dama abincin ba ya yin yadda nake so wallahi, gara dai ke ki ɗan dinga yi. Ta ƙyalƙyale da dariya har da ƙyaƙyatawa. Ita kanta ba dariya ta so yi ba, kuma ba ta san me ya sa ta dariyar ba. Wataƙil dai yadda yake maganar ne. Kafin ta gama dariyar mamaki ya bayyana a fuskarsa da takaici. Ya buɗe baki zai yi magana ta tare shi. Sai da ta haɗa ranta kamar ba ita ce take dariya yanzu ba. Don Allah wai me ka mayar da ni? Ta saba idan suka haɗa ido ita take fara kawar da nata idon, musamman a irin wannan lokutan. Amma yanzu sai shi ya gaji ya kawar da idonsa. Kamar yaya mai na mayar da ke? Ta gyara zama ta ajiye Ƙur'anin da ke hannunta. Bari na yi maka fashin baƙi. Da yake ni ce jakar gida, ni a rayuwata ba ni da wani abu da na iya. Sai na zauna a gida na riƙe mata auren, ita kuma tana yawon barbaɗa. Shi ya sa za ka ce na yi girki ita ta je yawon karatu ko? Ya kalle ta da mamaki da alamar abin ya masa ciwo, sannan ya ba ta amsa da tambaya. Saudan ce take yawon barbaɗa? Ta sake kallon idon shi kafin ta ba shi amsa. I mana, ai duk matar da ta fita yawon karatu da aiki madadin ta zauna zaman aure da tarbiyyar yaranta yawon barbaɗa take yi. Ya gyara zama zai katse ta ta tare numfashinsa. Ko ba haka ka faɗa ba lokacin da ni nake son yin karatun ka hana ni? Da yake a lokacin ka san me kake ba kamar mijin Yaya Shafa ba. Ko da yake ai ni ba so na kake ba, ka auro ni ne dama a matsayin mai aiki. Kan nawa ba zai ɗau karatu ba sai hidimarka da ta yaranka. Yanzu Rabi saboda na ce ki yi min abincin buɗe baki kike gaya min wannan maganganun? Ta gyatsina baki sannan ta amsa. A'a to ai ba ƙarya na yi ba, ni dama aka yi wa alƙawarin idan an yi amarya zan huta. Ko kuma hutun ma bai dace da ni ba kamar yadda karatu bai dace da ni ba. Mamaki ya cika shi har ya kasa magana. Ita kuma ta kawar da kai ta ƙyale shi. Sai da ya ƙosa da zaman sannan ya ce, yanzu don tana karatu shi ya sa kike baƙin ciki a kai? Kowa ai da ƙaddararsa. Hana ki karatun da na yi ma ai ya kamata ki gane ba da son raina ba ne. Lokacin ne ya canza. Idan ƙaddarar ki ce babu karatu a ciki ba za ki yi haƙuri ki ɗauka ba? Ta muskuta ta ba shi amsa. Matarka ba ta kai yawan da zan yi baƙin ciki da ita ba balle kuma wani mutum. Na ɗauki ƙaddarata saura ita ta ɗauki ƙaddararta ta yi maka abincin ko kuma kai ka ɗaukar mata ƙaddarar tata. Suka ɗan yi jim kowa da abin da yake ransa. Ita ce ta karya shirin. Ni fa tun da ka ƙara aure na gaya maka ba ka da matsala da ni. Ko mata huɗu za ka aura. Amma kar ka ɗora min hidimar kowa. Kai da kanka ka yi min alƙawarin hutu kuma yanzu sai a hana ni hutawa? Bai ba ta amsa ba ya tashi ya fice. Duk da ta yi wa kanta alƙawarin ta daina kuka a kan takaicinsa amma yau sai da ta yi kuka. Abubuwa da yawa suka yi ta dawo mata. Shi ma haka ya kwana yana juyi. Tabbas ya san Rabi tana ƙaunar karatu. Kuma sai yanzu yake nadama a wancan lokacin bai ga amfanin karatun ba. Amma yanzu tabbas duniya ta canza. Kuma ko ba komai ai ga shi nan yaranta suna karatun. Wannan ma ai ya isa ta gode Allah. Amma tana wasu maganganu haka ya yi ta juyi har asuba. Tun lokacin sahur ɗin ya gaya mata Rabi ba za ta yi girki ba don haka kawai ta dawo ta yi. Sai da ta shagwaggwaɓe ta yi kalar tausayi sannan ta ba shi amsa. Haba Habibi, wallahi ba zan iya ba, ka san fa Laraba ce busy day ɗinmu, tun 8 har ƙarfe 4 muna lecture. Ga shi ma ƙarfe 3 to 4 FM test za mu yi. Don Allah ni dai a yafe min. Haushi ma ta ba shi da take wannan zancen. A fusace ya ba ta amsa.
Ni fa shi ya sa ba na son wannan karatun gaskiya. To yanzu ni zan tsaya na dafa abincin ko ya kike so na yi, ko kuwa da mutuncina da mata har biyu amma ban san a yi min abincin shan ruwa a gidana ba. To don Allah ni dai ka yi haƙuri, ana oda ɗin abinci fa. Abin da kake so kawai za ka faɗa za su girka su bayar a kawo maka a kan lokaci. Bai amsa mata ba ya tashi ya bar ta a zaune. Sai da ta ji rufewar ƙofar ɗakin shi sannan ta murguɗa baki ta ce, "Wallahi ba zan yi ba, kamar wata jaka. Mutum ba zai ci abinci shi kaɗai a gida ba sai ya kai kwararo ya tara ƙattai." Sai da ta shirya za ta tafi makaranta sannan ta same shi a ɗakin. "Zan tafi, ba kai maganar abincin ba. In ana son na oda ɗin fa da wuri ake faɗa musu." Sai da ya ja tsaki sannan ya ba ta amsa. "To ki yi mu gani, ki faɗa musu inda za a kawo ki ba su lambar Madu. Abincin mutum 10 za su yi, sai ki turo min akawun namba ɗinsu na saka musu kuɗin." Ta amsa tana murna ta juya ta fice. Ba ta san wata mai oda ɗin abincin ba, don haka Instagram kawai ta duba ta samo lambar. Sai da suka gama bayani suka daddala ciniki a kan ₦50,000. Ta ce musu za su ga an turo da ƙarin 5,000 za ta tura akawun namba su tura mata. Sai da suka amince sannan ta tura masa bil ɗin. Abincin mutum 10 ne 50,000 har da biyar saboda a daji ake samo kuɗin. Yanzu kenan haka zan yi rabin azumi ina siyan abincin 65,000? To wallahi ba zai yiwu ba. Katse shi ta yi yana cikin magana. To don Allah ka yi haƙuri yau ɗin dai tunda na riga na yi musu magana ka taimaka ka tura in ya so sai na dinga yi daga yau ɗin. Tsaki kawai ya ja ya ajiye mata wayar. Jimawa kaɗan ya turo mata rasit ta WhatsApp ta tura musu. Nan da nan kuwa suka turo mata 5,000 ɗinta. Har wajen ƙarfe 6 ba su kawo abincin ba, don haka ya sake yi mata waya yana ta faɗa. Sai wajen 6:30 bai fi saura minti 15 a sha ruwa ba suka kawo. Har aka gama cin abincin nan suna ta yi masa cari. Mace har biyu amma a rasa wadda za ta yi girki? Da yake abincin ya yi daɗi sai surutun nasu bai yi tsawo ba. Matsalar ɗaya dai farfesun kazar ya yi yaji kuma naman bai yi laushi ba. Yana shiga gidan ya gaya mata lallai gobe ta shirya don ita ce da girki. Za ta yi masa abincin shan ruwa, ko sauraron ta bai yi ba balle ta kawo wani ƙorafi. Da yake wajen Rabi ma sai da ya ƙara latsa ta don ya san idan ya biye wa Sauda sai ranshi ya ɓaci a kan abincin. Ya kawo mata shawarar to ita Sauda ɗin za ta yafa kwanonta ta haɗa wa Rabi kwanon da girkin. Don Allah ki yi haƙuri ka bar zancen nan. Kwana biyun yanzu su kaɗai nake samu na yi ibada a natse saboda ba ni da aiki. Kowa kawai ya yi aikinsa. Haka ya sake ficewa ba tare da ya ce komai ba. Haka ya kwana yana jin haushinsu duk su biyun. Inda Allah ya taimaki Sauda ranar lecture ɗaya ce da ita, ƙarfe 12 to ƙarfe 2, don haka kafin 2:30 ta dawo gidan. Nan da nan ta goya Nawwara suka kama aiki ita da Jamila mai aikinta. Duk yadda ta so ta gama da wuri sai da ta kai ƙarfe 6 a tsaye. Ƙosai da kunu ta haɗa sannan ta dafa shinkafa da miya, ga farfesun kifi da kunun aya. Ta harhaɗa nan da nan aka kai masa kasuwa. Haka aka ƙare azumin nan Sauda tana cikin yanayi na damuwa, saboda wahala ga azumi. Kallon shi kawai take yi saboda ta ga yanzu kamar da gayya yake mata abubuwa saboda mugunta. Duk da waccan sallar ta roƙe shi kada ya sake yi musu kaya kala ɗaya, amma bana ma haka ya yi musu, kowa atamfa biyu da leshi, amma kala ɗaya sak. Ta so ta yi magana da ya kawo amma da ta kula fitina yake nema sai kawai ta ce mun gode, Allah ya ƙara arziki da rufin asiri. Leshin ta bayar aka ɗinka mata. Atamfofin kuma ta ajiye su da nufin leshin za ta sa ranar sallah da yake ba ta fita ko'ina ba. Sai da Sauda ta gode Allah da ya kasance ranar sallah girkin Rabi ne, ko ba komai ita ma ta samu na ba wa baƙi. Tuwon shinkafa da masa Rabi ta yi musu ga kuma zoɓo da kunun aya, sannan ga kek. An kai abinci majalisa yadda yake so, kuma an kai gidan 'yan uwansa. Tana saukewa ta samu babban flask ta cika wa Sauda da abinci. Ga roba ta kunun aya sannan ta haɗa da rigar yara mai kyau da ɗankunne da ribon ta sa a leda. Ta ba wa Auta ta ce ya kai wa Anty. Kayan kuma ya ce a yi wa Nawwara kwalliyar sallah. A falo ya samu Abbansu don haka a gaban shi ya bayar. Tana karɓa ta nuna masa ta ce wa Auta ya ce Nawwara ta gode. Sai da ya zo har wajen Rabin ya yi mata godiya, don bai taɓa tunanin za ta iya wannan kyautar ba. Abin da ya kasa fahimta ba wai ba ta son iyalinsa ba ne, ita dai ba ta so a takura mata da hidimar da ba tata ba.
Haka suka ci gaba da hidindimunsu har sallah ta wuce. Ranar Asabar ce, don haka ba zai fita da wuri ba. Tun da ya gama cin abincin safe ya koma ɗakinsa ya turo ƙofa. Sai da ta gama gyara gidan sannan ta bi shi ɗakin. A zaune yake a kan kafet ya miƙe ƙafa. Waya ce sabuwa dal samfurin iPhone 11 ya kunna yana ta dube-dube a kai. Gefe kuma ga tsohuwar wayarsa ƙirar Samsung a ajiye. Da murmushinta ta ƙarasa ta zauna a gabansa. A'a, sabuwar waya ka siyo min ne? Shi ma da fara'a ya kalle ta yana mata dariya. Ke yanzu me za ki yi da iPhone? Ki dai ce min kina riƙon wannan, ya nuna tsohuwar. Allah sarki, ni to ai a kwance in dai na maigida ne a bani ina so. Ta tuna wayarta ta farko ƙaninta ne Mubarak ya siya mata, da ya gaji da yi mata waya ta wayar mijinta. Shi Abban Khalifa a wancan lokacin ƙiri-ƙiri ya ƙi siya mata waya, sai ya ce wai mai za ta yi da waya. Don haka Mubarak ya saya mata Motorola irin mai murfin nan. Ba ita ta canza waya ba sai da tashi ta tsufa ya ba ta kwancenta, ita ce har yanzu a hannunta, ga shi za a kuma ba ta wani kwancen. To shi kenan, idan na gama zan bar miki ita, kin san waɗannan manyan wayoyin suna da features da yawa, idan ba ka san me za ka yi da ita ba ta zama aikin banza. Ta ce haka ne. Na haɗa abincin tafiya kasuwa yana nan a kan tebur. Ta fita ta bar shi yana ta haɗa wayarsa. Sai da aka kwana biyu sannan ya ba ta tsohuwar wayar tasa. A kan madubin ɗakin ya ajiye wayar da ta shiga ya ce mata ga ta nan ta ɗauka. To yallaɓai, na gode, Allah ya ƙara arziki, ya amsa da amin. Kullum ta shiga ɗakin da niyyar ta ɗauki wayar sai ta manta. In ta gama hidimarta sai ta fita ba ta ɗauki wayar ba. Zaune suke ita da yara a falon bayan isha suna hira. Ta duba wayarta ta ga caji ya yi ƙasa ta ce, Salim, ɗauko min caza tsohuwar wayar Abbanka a ɗakin shi, tana nan a kan madubin. Ya tashi ya tafi. Da ya kawo ya karɓi wayar ya sa mata caji. Sai ya dawo kusa da ita ya zauna. Momi, ya kira sunanta a hankali kamar wadda zai tsara. Momi, don Allah ki ce Abba ya bar min tsohuwar wayar, kin ga ni ne ba ni da waya. Kafin ta ba shi amsa Ahmad ya katse shi. Momi, sai dai a bani in ya so sai na ba shi tawa. Ni na ma riga na tambayi Abban. Salim ya ce, haba malam, kwance ma za ka bani, haba mana. Kafin wani ya yi magana ta katse su. To duk ku bar hargowa, ya riga ya bani shi kenan ko? Madu da bai ce musu komai ba ya katse su a yanayi na mamaki. Momi ya baki? Amma lallai mutumin nan ya raina ki wallahi. Ta ɓata rai ita ma tana masa kallon mamaki ta ce, uban naka ne mutumin nan, to idan bai raina ni ba kai zai raina? Ya zumbura baki sannan ya ce, Momi, iPhone 11 fa ya siya musu shi da amaryarsa, ina zaune a kasuwa aka yi cinikin aka kawo masa. Duk suka yi shiru har ita. Su suna kishin ya za a yi ya ba wa mahaifiyarsu kwance ya siya wa amaryarsa iPhone 11. Ita kuma tana mamakin irin rainin da ya yi mata. Wato shi ya sa ya ce wai in baka san me za ka yi da waya ba. Wato ita ce bata san abin da za ta yi da babbar waya ba. Tashi kawai ta yi ta bar su a nan ta shige ɗakinta. Ba ta taɓa tsammanin rainin da ya yi mata ya kai haka ba. Wato ita duk tsawon zamansu ba ta kai ya siya mata sabuwar waya ba. Sai yanzu ya auro matar da ta kai matsayin a siya mata sabuwar waya. Sai da ta share ƙwalla saboda takaici. Ranar haka ta wuni zuciyarta babu daɗi. Ba Samsung ɗin da ya bar mata ba, hatta wayar da take amfani da ita ma ta fita daga ranta. Don haka nan ta bar masa wayarsa inda ya ajiye ta. Da tana da kuɗi tabbas da ta saya wa kanta waya. Yau kam ta ga ranar sana'a. Akwai lokacin da ita ma ta so ta fara sana'a bayan da ta tabbatar ba zai bar ta karatu ba. Amma a wannan lokacin sai ya nuna mata shi ba ya son mutane su yi ta yi masa shige da fice a gida. Tana tunanin sayar da fiya-wota ne daman. Don haka da ya nuna mata ba ya son mutane a gidan shi sai ta haƙura. Ta yi zancen za ta fara alawar madara. Nan ma ya nuna mata shi ba ya so, saboda kada a dinga ɗebe masa madarar shayi a siyar. Daga haka ta haƙura. Dama ita ma ba wai tana son sana'a ba ne, don ba ta son harkar mutane da yawa. Ta fi son aiki. A rashin aikin ne za ta yi sana'a, kuma da ya hana sai ta haƙura. Gaba ɗaya ma wayar ta fita daga ranta. Ta yi tunanin ta yi masa magana kuma sai ta fasa. Domin in ta yi maganar ma kanta za ta ɓata wa rai. Ko kuma ya ɗauka ta sa Madu ya dinga gaya mata abubuwan da yake yi a kasuwa. Don haka ta rabu da shi. Da kanshi ya gaji da ganin wayar tana zaune a ɗakin ya dube ta ya ce, Kin bar waya sai ƙura take yi, ko ba kya so ne? Ta kalle shi ta kawar da kai ta ba shi amsa tana nuna wayarta. Da yake wannan ma tana da komai shi ya sa na ji ƙiwuyar canzawa. Ina ga sai dai ko ka ba wa Sauda, ita ce 'yar zamani. Gaba ɗaya ya hangama baki wai shi an yi zancen rabin ransa. Ita ma da wayarta ba za a ba ta ba. Sai dai na ɗauke wayata don masu son ta da yawa. Ta ce to lallai kam sai a ba su. Ya ɗauke wayar ya ja durowa ya ajiye ta. Ta yi mamaki da bai ce komai ba. Wato shi har yanzu yana zaton ba ta san ya canza wa amarya waya ba. Lallai ya raina ta. Haka dai ta bar maganar domin ba ta son ma hirar ta tsawaita. Haka ta haƙura ta bar zancen ya wuce. Kwanci tashi har Nawwara ta shekara 2, yayin da Sauda ta shiga level 2 a matakin karatu. Duk yadda aka kai ga so a hana ta shiga wajen Rabi ta ƙi hannuwa. Da kanta take zuwa, ita kuma Rabi dama mace ce mai son yara. Sai ta biye mata su yi ta gwaranci. Tun uwarta na biyo ta ta ɗauke ta har ta gaji ta daina. Ta saba da Auta sosai. In ta fito tsakar gidan ta ji shiru sai ta fara kira. Atta, wai Auta. Kawo yanzu idan ban da Baffa Hassan da 'ya'yansa babu wanda Rabi take jin daɗin shi a dangin miji sai ƙaninsa Atiku, wanda shi kuma a Kaduna yake da zama. Har tsoron zuwa bikinsu take yi, domin da an haɗu sai su ware ta su koma su tare a gindin amarya suna ta rawar kai. Tun da Baffa Hassan ya kirawo Sa'a ya mata faɗa kuma ya ba ta umarni kada ta sake zuwa gidan wan nata idan ba wani abun ake yi ba take jin haushinta. Ba ta san me ta gaya wa sauran dangin ba suka haɗe mata kai haka. Ta san cewa suna jin haushinta saboda suna ganin ba ta yi musu kyauta ba, amma abin da suka kasa ganewa, ba ta da abin bayarwar ne. Ita ba aiki ba, ita ba sana'a ba. Shi kuma ba ya ba ta kuɗi haka kawai tunda komai yana siya. Daidai da pad duk wata yana siyowa ya kawo mata. Wani lokacin haka take ɗaukar kayan da ya siyo mata ta ba su, amma ba sa godewa. Ita ma amaryar ba wai wani abu take ba su ba, suna yi ne don dai kawai su ƙuntata wa Rabi. Ko da Sa'an ta haihu ma da suka je suna ita Rabin ba ta zauna ba. Tun da aka gaya musu sunan ya ce zai kai su idan zai tafi kasuwa, in ya dawo sai ya ɗauko su, ta ce masa ita sai dai ta biyo shi ya dawo da ita gida, ba za ta zauna ba. Ba tare da musu ba ya amince, domin shi ma yana jin haushin yadda Sa'an take yi mata. Ya riga su fitowa ya tayar da mota. Rabi ce ta fara fitowa daga wajenta tana rufe ƙofa ita ma Saudat ta fito, ta saki Nawwara, wadda ta nufo wajen Rabi da gudu. Nana da Nana ta kulle ƙofarta, ta kama sauri kamar za ta faɗi. Saurin da take yi don tana so ta shiga gaban mota. Duk saurin nan Rabin sai da ta riga ta isa wajen motar ɗauke da Nawwara. Ta kama ƙofar baya ta buɗe ta shiga. Ta ɗora Nawwara a kan cinyarta ta rufe ƙofa. Ya juyo ya kalle ta. Nan kuma wa kika bar wa? Ta ce Umman Nawwara mana. Kafin ya ce wani abu ta ƙaraso ta ja ƙofa ta zauna a gaban mota suka tafi. Ta tuna ranar da ya fara fita da su tare. Lokacin Sauda tana amarya. Baffa Hassan za su je gaisarwa. Sai kuma wata ƙanwar mahaifiyar shi da ke nan cikin gari. Rabin ce ta fara fitowa don haka ta shiga gaban mota ta zauna. Sauda kuma sai da ta gama yauƙinta sannan ta fito. Madadin ta shigo motar sai ta tsaya ta ɓangarensa tana masa magana a kunne. Duk da a yanayi na raɗa take maganar amma sai da Rabin ta ji me take cewa. Habibi, ai ni ce da kwana, ni ya kamata na zauna a gaban mota. Dariya ya juyo ya kalli Rabin ya ce, kin ji me ƙanwarki ta ce? Ita ce da gaban mota tunda ita ce da kwana. Ta yi murmushi ta ce, haka ne kam, ni ma saboda na yi sabo ne, shi ya sa na faɗa gaban mota. Ta fito ta koma baya. Tun daga wannan ranar ta yi wa kanta alƙawarin ba za ta sake shiga motarsa tare da amaryarsa ba, in don ita ne zai fi mata sauƙi ta hau motar haya. Kuma tun daga lokacin ba ta sake haɗa fita da ita ba. Duk yadda aka yi sai ta zame. In biki ne dama ita ta fi son zuwa da yamma. Yayin da ita Sauda yanzu ita ake yayi don haka sabgarsu da wuri take zuwa. Yau ɗin ma ta bi su ne saboda ba ta son zuwa gidan Sa'a ita kaɗai, gara ya kai ta ya dawo da ita. Don haka duk da ita ce da kwana, ta yi zamanta a bayan mota. Ba ta ma san saurin me Saudat take yi ba. Suna shiga kuwa ta yi musu barka ta yi sallama ta fito ya dawo da ita. A harkar shi ta kasuwanci kayan wuta yake sarowa daga China da Japan, yana kawo su Najeriya. Saura shekara guda ya auri Sauda ya fara zuwa Dubai yana shigo da kayan sawa. Tun wannan lokacin Rabin take masa nacin tana son zuwa Dubai, don Allah ya je da ita.
Bai taɓa zuwa da ita ba, amma kullum yana mata alƙawari, "Insha Allah wata rana za mu je da ke. Kin san idan tafiyar kasuwanci ce babu lokaci. Ajiye ki kawai zan yi a hotel na shiga gari."
To masu saurare, bari mu dakata.